Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko ta Warsh Annafi min tariq Lazrak, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Bangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yau a tare da ni akwai arammomi guda biyu. Aramma na farko, aramma Baba Gana Ibrahim, wanda zai mana karatu da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazrak, sai aramma na biyu Abdullah Mujahid, wanda zai mana karatu da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazrak daga bakin gwani Baba Gana Ibrahim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه، قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazrak wadda muka saurara daga bakin gwani Baba Gana Ibrahim. Za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin aramma Abdullah Mujahid. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه، قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin aramma Abdallah Mujahid. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi. A kafirai na Makka na Qurayshawa sun kasance Suna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai don me ba za a saukan masa da wasu ayoyi ba daga Ubangijinsa? Wato suna nufin mu'jizozi gagara faro wanda za mu gani, suke cewa za mu san cewa shi annabi ne ko manzo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sun kasance suna faɗan wannan kalmomi, suna barazana, kamar yadda Allah ya yi bayani can cikin Suratul Isra: wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Da matakan da suka fafaɗa cewa ba za mu yi imani da kai ba har sai mun ga ƙasa, wato gonaki, ƙasa sun fito da tsirrai da lambuna na dabino da su inabi, ko kuma mu ga gida, wato ka zo da gida wanda yake cike da wato zinari da azurfa, ko kuma matakai, matakala wanda za ka iya hawa zuwa sama, ka zo mana da littafi daga sama. Idan mun ga waɗannan sai mu yi imani da kai. To wannan duka maganganu ne wanda suka kasance suna yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Har Ƙur'ani ma sun kasance suna barazanan cewa za su iya zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani. Sai Allah ya ƙalubance su da anwa'u tahaddi ɗin nan guda uku. Aka ce to ku zo da ƙur'anin mana gaba ɗaya in za ku iya. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Allah yake cewa inda a ce dukkan taron mutane da aljannu za su haɗu a ce su zo da kwatankwacin Alƙur'ani, ba za su iya zuwa da shi ba, ko da sashen su yana taimaka ma sashi. Suka yi ƙoƙarin haka ɗin kuma suka kasa. Aka ce to su zo da ayoyi 10, surori 10 kawai, suka kasa. Am yaqulu naftara, qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Suka kasa. Aka ce to su zo da kwatankwacin sura ɗaya kacal, shi ma suka kasa. An faɗi haka a Makka. Allah yake cewa am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mithli wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Haka aka ƙara maimaita musu a Madinatul Munawwara: fa'tu bi suratin mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin mithli min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. To saboda haka waɗannan duka suka kasa. Har An-Nadr ibn al-Harith, kamar yadda su Ibn Kathir suka kawo da su Ibn Jarir al-Tabari, can yake cewa law nasha'u la qulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwal. Kaji tsabagen barazana da dama. Sa'id ibn Jubair rahmatullahi ta'ala alaihi, wanda yake tabi'i ne, yake cewa wanda ya faɗi wannan magana shine An-Nadr ibn al-Harith, wai law nasha'u la qulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwal, wai da mun so da mun faɗi kwatankwacin Alƙur'ani, wannan tatsuniyoyi labarai ne na mutanen farko, tatsuniya ce kawai ta mutanen farko. To dai Allah subhanahu wata'ala ya ƙalubance su sun kasa ɗin. Qul innamal ayatu inda Allah, ka ce musu ayoyi kawai ku sani na Allah ne, wato daga Allah suke wannan ayoyin Alƙur'ani gabaki ɗayan su. Wa innama ana nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne kawai mai bayani. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim, shin bai wadace su ba, bai ishe su ba mun saukan maka da littafi wanda ana karanta shi dare da rana? Inna fi dhalika la rahmatan, lalle a cikin dai littafin nan da aka saukan ma akwai rahama a cikin sa, sannan da wa'azi abin ambato da qaumin yu'minun, ga mutane waɗanda suke yin imani. Qul kafa billahi baini wa bainakum shahida, ka ce masu a Ubangiji na Allah ya wadata, ya isa ya zama na shaida tsakanina da ku. Ya'lamu ma fi samawati wal ard, ya san abin da ke cikin sammai da ƙasa. Wallazina amanu bil batil, waɗanda suka yi imani da ɓata, wa kafaru billah, suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika humul khasirun, lalle dai waɗannan su ne waɗanda suke cikin hasara. Allah tsare mu daga shiga cikin su. Wannan ma'anonin ayoyin nan kenan da muka karanta a dunkule ta ɓangaren hukunce-hukuncensu da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin. Da Allah yake cewa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi, laula unzila, wannan maddul ja'iz ne wanda muka ce Warshi yana jansa haraka shida. Idan aka ce haraka shine mutum zai iya kaddara sa da A isharar hannu ko kuma da kamun hannu haka. Laula unzila alaihi ayatun min rabbi, so shida, ko kuma da a sakan ɗan agogo, duka dai malamai suna kaddarawa. To Hafsu yana jan wannan maddul ja'iz haraka huɗu kamar yadda muka yi bayani, shi kuma a Warshu yana jan ta haraka shida. Qul innamal ayatu indallah, a nan mun samu lamun qul ta zo a ƙarshen kalma kuma sahihiya kuma mai ɗauri, sai muka samu hamza ta zo baya. Kun ga ta cika sharuɗan mi annaqlu. Wannan ana kiransa annaqlu a riwaya ta Warshu. Da inda aka samu harafi mai ɗauri a ƙarshen kalma kamar nan qul, kuma mai lafiya ba mai ciwo ba. Harafi mai ciwo shine harufan madda wanda aka san su dai a sarfu, da wawan da ya'un da alif. To in dai ba mai ciwo ba, in dai harafi ne sahihi ya zo a ƙarshen kalma kamar ƙul kuma mai ɗauri, hamza ta zo bayansa, to ana ciro wasalin hamza sai a baiwa wannan harafin. Wannan shi ake kira annaqlu. Sai a ce ƙuli, ƙulinna malayat, ƙulinna malayat, haka lamun tabi ƙulinna malayat, haka ake karanta. Shine wa harrik liwarshin kulla sakinin nakhirin sahihin bi shakli hamzi wa hadhifu mushila, ash-Shatibi a cikin Shatibiyya. Wa innama ana nadhirun mubin, wannan wa innama maddul wajib ne, kuma ana son a karanta wa innama, laisa wa innama, wa innama, haka ake son. Wato wannan mas'ala ana kiranta tajwidul kalimat, tajwidul kalimat ko annabratu sautiyya. Akwai kowace kalma harafin da ya gamata su sauka a kansa. Nadhirun mubin, Warshi yana tarqiqin ra a nan, a Hafsu kuma yana tafhimi. Mun yi bayanin hukunce-hukuncen Warshu a na ra'un a darsan da suka gabata. Za mu je hutu na rabin lokaci, yayin da muka dawo za mu karasa bayanin waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, idan ba a mance ba, kafin mu je hutun rabin lokaci mun tuƙe ne inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa qul inna malayatu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. Za mu ɗora a walam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Nan Warshi yana karantawa da silatu mimil jam'i. Awalam yakfihimu anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim, kamar yadda gwani Baba ne karanta mana. To da inda aka samu mimun ɗaurarriya wadda take nuna jama'a, sai bayan ta aka samu hamzatul qat'i, to Warshi yana jan silatu mim haraka shida. Wato awalam yakfihimu anna anzalna alayka alkitab. Shi kuma Hafsu yana izharu shafwi ana, sai ce awalam yakfihim anna anzalna, haka yake karantawa. Inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra. Warshi yana da karanta da yamala karama, wa dhikra liqaumin yu'minun. Qul kafa billah bayni wa bainakum shahida. Wannan shahida ana kiran wannan maddan maddul iwad. Duk yayin da aka samu harafi mai fatha an tsaya a kansa, sai bayansa aka samu alif, wannan ana kiransa maddul iwad, wanda ana jan sa haraka biyu ne, shahida kawai. Ya'lamu ma fi samawati wal ard. Warshi yana da annaqlu a nan, naqlun da muka yi bayanin sa ɗazun. Ya'lamu ma fi samawati wal ard walladhina amanu, wannan maddul badal ne. Wannan mun sha bayanin hukunce hukuncensa a riwaya ta Warshu. Bil batil, batil ana son asiran taba'un a nan, tana ɗaya daga cikin kalimat wanda Ibn al-Jazari ya isharansu, wanda a cikin yawon ilimi na neman ilimi da ya yi a rayuwarsa ya ji wasu mutane suna kawarara ba'un a nan. Saboda haka har ma a Najeriya ana samun wannan da wasu ƙasashe da dama a yanzu haka. Maimakon mutum ya ce batil sai ya ce batil, batil. Wannan batil ɗin kuskure ne. Saboda haka huruful al-istifal duka ana kaurara su, in dai ba lawan ba da ra'un a wasu halaye. To saboda haka ba'un ana so a siranta ta. Bil batil wa kafaru billah ulaika humul khasirun. Sirun ana sa asiranta ra'un ana a wajen Warshu, Hafsu kuma yana kaurarawa. Ya yan uwa, a shirin da ya gabata mun ɗauko bayani akan sifa ta ƙalƙala, bayan bayanai da muka yi akan sifofi na harufa waɗanda suke da kishiyoyi da kishiyoyinsu, Kuma muka yi bayani akan siffofi na harufa wanda ba su da kishiyoyi. Muka yi alkawari insha Allah ta'ala idan muka zo darasi na gaba za mu ƙarasa bayanin wannan sifa ta ƙalƙala, wanda darasin da ya gabata, idan ba a mance ma masu bibiyan mu, mun yi bayani, mun ɗauko bayani akan ƙalƙala, inda muka ce za mu tashi a yau akan definition, wato ta'arif na ƙalƙala a yare na Larabci da kuma wato wajen malamai na Alƙur'ani mai girma da kashe-kashen ƙalƙala. Ƙalƙala, idan aka ce alƙalƙalatu fil lugha a yare na Larabci, kamar yadda muka yi bayani shirin da ya gabata, alharakatu wal al shine motsin abu, abin da zai kasance ba standard a wuri ɗaya yake ba. Shi yasa muka ce Laraba sun kasance wannan tukunyan da suke ɗora ta akan murhu, wato in ruwa ya fara tafarfasa tana ɗan yawo haka, sai su ce taqalqalatil qidru ala nari. To saboda haka wato abin da yake rawa shine alqalqala a yare na Larabci. A wajen malaman tajwidi shine qalqala hiya ikhrajul harfi al-muqalqal halata sukunihi bi taba'ud bayna tarafai udin nutqi duna an yusahibahu sha'ibatu harakatin min al-harakati thalatha. Wato a fidda harafi wanda ake masa kalkala bayan an ɗaure shi bi taba'ud bayna tarafai udwin nutqi, sai a ɗan nesantar da ɓangarorin baki. Ba idan aka ce ab ab, hajja ja, bahija ja, wato bayan an ɗanɗan harafin sai a yi taba'ud ɗin ɓangarorin guda biyu na baki. Wannan shine ƙalƙala, wato a ɗan taɓa ta. Kuma muka yi bayanin cewa ra'ayoyi ukun da suka shahara a ƙalƙala yanayin yin su ne guda uku. Na farko, wanda suke ganin da'iman ƙalƙala tana karkata zuwa ga fatha. To wannan zance gaskiya zance ne na malamai wanda suka zo baya-baya na ilimin tajwidi, cewa da'iman ƙalƙala tamilu ilal fatha. Misalin iqtarabatis sa'a, sai su ce iqtarabatis sa'atu, iqtarabatis sa'a. Haka qul Allah, sai su ce qul Allah aw da'ur Rahman. Wannan cewa kalkala da'iman tana karkata zuwa ga fatha ra'ayi ne na malamai na wanda suka rayu a wannan ƙarshe-ƙarshen, wato mutaakhiruna, ba malaman farko na tajwidi ba na Alƙur'ani, ire-iren su al-Imam al-Khaqani da su al-Imam Sakhawi, su Abu Amr Dani da su Makki ibn Abi Talib mai ra'iyya da dai sauransu, su Imam Shatibi din da su Ibn al-Jazari. Waɗannan dukansu ba san wannan maganan ba, cewa kalkala tana karkata zuwa ga fata. Ko kuma ra'ayi na biyu, wai tana karkata zuwa ga harafin da ya rigaye ta. Idan ya kasance abin da ya rigaye ta mai fata ne, sai ta karkata ga fata. In mai kasara ne, kamar iqtarabatis sa'a, sai mutum ya ce iqi. Wannan shi ma ra'ayi ne na duka wanda suka zo shekarun baya bayan nan na ɓangaren wato ilimi na Alƙur'ani na tajwidi. Amma zance mafi inganci na kalkala shine kawai a ɗan taɓa harafi, a ɗan dake shi. Qad aflaha almu'minun, qulu da Allah, qulu da lude lude. Ba zan ce qulu da Allah ba, kuma ba zan ce qulu da Allah ba, kuma ba zan ce quli da Allah ba, sai dai ɗan taɓa harafin. Wannan shine zance mafi inganci. Bahija je, hajja, haqqa haqqa haqqa. Wannan shine zance mafi inganci na kalkala. Tabbat yada abi lahabin wa tabb wa tabb, was sama'i dhatil buruj j. Wannan shine zance mafi inganci, cewa kawai dan taɓa harafi daga mafitarsa ba tare da ta karkata ko ina ba. Wannan shine abin da malamai suka rinjaya. To abu na uku shine kashe-kashen kalkala. Shi ma daga cikin littafai da suka yaɗu na wannan zamanin, shekarun da suka zo baya-baya na ilimi na Alƙur'ani na tajwidi, shine wai kalkala ta kasu gida uku, maratib ɗinta: kalkalatul akbar, sai kubra, sai sughra. Suna cewa akbar idan ta zo da shadda, kamar wa tabb da su hajje da su haƙƙo. Wannan zance a ce wai an kasa kalkala akwai akbar, shi ma zance ne gaskiya ba mai inganci ba. Zance ne ba mai inganci ba. Zance mafi inganci, kalkala maratib ɗinta biyu ne kawai, sugura da kubura. Kubura idan ta zo ƙarshen, idan aka tsaya a kan harafi, shine zance mafi inganci. Malamai su ma na mutaakhirun wanda suke cewa kalkalatul kubra shine idan ta zo a ƙarshen kalima, To wannan ba zance ba ne, kalam ghairu daqiq, wato magana ne wanda ba daƙiƙi ba, wato ba mai ƙarfi ba, ba a yi tadqiqin mas'alar ba. Alƙalƙalatul kubra shine idan duk harafin da aka tsaya a kansa, in dai an tsaya a kan ƙalƙala, to wannan wato kubra ne. Misali yanzu min qablihim, inda numfashi zai yanke mutum ya ce min qabl, wannan ta zama mai kubra, ta zama ƙalƙalatul kubra. Ina fata wadi, tunda ai ita ba ƙarshen kalma ba ne. To amma idan muka ce duk a ƙalƙalatul kubra ita ce wadda take kasancewa ƙarshen kalima, kaga nan ba za a kira ta kubra ba kenan. To saboda haka alƙalƙalatul kubra ita ce ƙalƙalan da take kasancewa a ake tsayawa a kan harafi. Duk harafin da aka tsaya kan shi inda mai ƙalƙala ne kubra ne. Kuma sawa'un mai shadda ne ko mara shadda, wannan duka kubra ne. Tunda idan muka ce haqqo daidai yake da bahije, kafin biyu ne. Na farkon haƙ za ka bayyanar da ɗaurinsa, sai na biyu ɗin bai da komai ɗauri gare shi, haƙƙo haƙ na farko. Na biyu ɗin ƙo daidai yake da bahije, shi ma ya zama mukhaffaf idan kai infikakin shi. Ina fata wadi. Haka da su hajje, Hajj, wannan jimin ta farko. Ta biyu je, normal jimin ce je, kamar yadda bahije da buruje yake. Ina fata an gane. Daga cikin kurakuran da makaranta Alkur'ani suke wajen kalkalatul kubura wadda take mai shadda, sai mutum ya yi wani kaman sakto haƙƙo, sai ya tsaya da wani tazara sannan sai ya faɗi kafin ta biyu. Ko tabbat yada abi lahabin wa tab wa tab. Wannan ba a son a samu wato yanke karatun a ji kamar wani waƙafi ko sakci ya afko. An gane ko? Haka kuma ba a so mu ji mutum bai bayyanar da harafin farkon ba. Watab watab, wato dole za ka bayyanar da ba'un ta farko sannan sai ka bayyanar da ta biyu ɗin, amma ba tare da an samu fasil kabir ba, wato an samu tazara mai yawa ba. To waɗannan su ne kashe-kashen ƙalƙala. Zance fi inganci biyu ne, da sugura da kubra. Ita sugura ita ce wadda take kasancewa a tsakiyan kalima ko tsakiyan wato magana, ba tsakiyan kalma ba kawai. Yanzu da Allah yake cewa liyunfiqa dhu sa'atin, liyunfiqa, wannan ai kun ga tsakiyan magana ne ba tsakiyan kalma ba. Tunda kalmar liyunfiqa ai wannan a ƙarshen kalmar nan ne. An gane ko? To bayan ta aka samu zu wata kalma. To saboda haka a nan ƙalƙalatu sughra ta zo a tsakiyan zance ne ba tsakiyan kalma ba. Tunda liyunfiqa wannan kalma ce mai zaman kanta, zu sa'atin kalma ce mai zaman kanta. Kamar qad aflaha almu'minun, idan muka ce qad aflaha almu'minun, kaga a nan aka tambaye ka meye wace irin kalkala ce, me za ku ce? Qad aflaha almu'minun.
Qad aflaha sughra ce.
Sughra ce. To shin ta zo a tsakiyar kalma ce? Ta zo a tsakiyar me?
Tsakiyar magana.
A tsakiyar magana ne, zance ne. Tunda ai qad wannan dalon ɗin ita ce ƙarshe, sai aka samu aflaha wata kalma, kun ga ta zo a ƙarshen wannan kalima ne, amma a tsakiyar me? A tsakiyar zance. Saboda haka alƙalƙatu sughra za ta iya kasancewa a tsakiyar kalma, za ta iya kasancewa a tsakiyar me? Tsakiyar zance. Wannan shine zance mafi inganci. Ita kuma qalqalatul kubra ita ce dukkan kalman da aka tsaya a kanta, idan ya kasance harafin da aka tsaya a kan shi harafin kalkala ne. Ba wai da jama'a malaman wanda suka yi rubuce-rubucen tajwidi na ƙarshe-ƙarshen nan sai su ce wai qalqalatul kubra ita ce wanda ake tsayawa a wanda take zuwa ƙarshen kalima. Ba wai ƙarshen kalma ba kawai, dukkan harafi kalman da aka tsaya a kanta in ya kasance harafin da aka tsaya a kan shi harafi ne na ƙalƙala. Kuma kubra ɗin ta kasu gida biyu, mai shadda da wanda ba shadda. Shine zance mafi inganci akan matsala ta alƙalƙala. Shi yasa littafan da aka rubuta na wannan zamanin na tajwidi, da dama daga cikin malamai muhaqqiqai suke cewa inda da hali wasu ya gamata a ɓoye su ne, a daina fito da su a watsa su saboda kurakuran da ke cikin su har sai an gyaggyara su. To amma yanzu saboda Qur'ani ana mai hawan ƙawara, ba ma Qur'ani ba, mafi yawancin ilmomi yanzu mutum kila kasa-kasai ma zai je ya ji Ko kawai da ya ɗan karanta littafi ɗaya biyu shikenan ya zama babban malami, shi ma sai ya zo ya buɗe halka yana ta koyarwa, ya zama babban muƙure. Kaga wannan kuskure ne. Ba zan tuna ba, akwai wani ɗalibi wataran ya zo ya yi riwaya ɗaya, riwaya biyu a hannuna, Hafsu da Shu'uba, yana komawa garin su ya zama wani Sheikh Ayman na wannan. Ya buɗe ta ko ina kawai ya shiga, ya zama babban malami, ta YouTube ne ta ina duka sai watsa karatuttukan shi yake yi. Kaga akwai matsala wannan. Da koyar ruwaya ɗaya, ruwaya biyu shikenan. To kaga wannan yana cikin kurakuran da ake afkawa cikin sauri, gaggawa na ci da zuciya ake cewa. To saboda haka shi karatu ana so a bi shi mataki mataki. Wasu malamai suke cewa ko da mutum ya kammala ma ɓangaren Alƙur'ani su qira'at guda 10 nan, ko da ya yi sugura da kubura, ya karanta littattafai ɓangaren tafsiri, ɓangaren tahriratul qira'at, al-waqf wal ibtida da sauransu, ba a so ya yi fara ba da ijaza har sai ya ɗau shekaru da dama yana koyarwa, ya yi tamakkuni. Sai dai malamin su zai iya ba su dama yana jaraba koyarwa, amma dai a ce ya gama ya ba da ijaza sai ya yi me, sai ya samu fatara yana tajriba na shekara ɗaya, shekara biyu, uku, sannan shi ma ya dinga karrajawa ya ce shi ya yaya wannan ɗalibin, amma ba wai daga gamawa ba. Wannan daga gamawa akwai bambancin mutum ya san abu yanzu da kuma ya zo ya goge abin nan, ya zauna cikin zuciyansa, ya goge kuma wajen koyarwa. Saboda ilimi daban kuma mumarasa wajen koyar da shi shi ma abu ne wanda yake buƙatan lokaci. To saboda haka waɗannan su ne kaɗan daga cikin tambihat da malamai suka yi akan ƙalƙala. Daga cikin faɗakarwar da suka yi shine idan ya kasance harafin ƙalƙala wato sun kasance an shigar da su a idgham mutajanisaini, ko kuma an shigar da harafi a cikin ɗan uwansa harafi babu mai babu ƙalƙala. Misalin haqqat kalimatu rabbika, innal ladhina haqqat kalimatu rabbika la yu'minun, sa aywa walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim. Haqqat alaihim kalimatu rabbika, kaga haqqat, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, haqqat, wannan kafin an shigar da ita cikin kafin, mutum ba zai ce zai kalkalanta ba, ya ce zai tsaya ce haqqo sannan ya ce qat, wannan ba zai yi ba. In an shigar da harafin kalkala cikin ɗan uwansa babu kalkala. Haka idan an shigar da harafin kalkala cikin mutajanis wanda yake kamanceceniya da shi, an gane wajen mafita shi ma ko yake ittihadi da shi a mafita, to babu kalkala. Kamar a hattu bima lam tuhitu bi, a hattu, a hattu, wannan ana so a ɗan ji alamar motsin sifa ɗin mai na ta'un, a hattu sai a faɗi ta'un ɗin daga ƙarshe. To nan ma babu kalkala. Da ire-iren su la'in basatta basatta ilayya yadaka, da ire-iren su farrattum farrattum, kaga nan ta'un ɗin za a ɗan ji motsin kaurinta ne, amma ba za a bayyanar da ita ba ko a ce a yi kalkalanta. Me za a ji daga ƙarshe? Ta'un ɗin mai damma. To saboda haka waɗannan suna cikin tambihat da malamai suka yi akan wannan mas'ala ta kalkala. Insha Allah ta'ala idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu darasi na gaba, za mu shiga bayani akan mas'ala ta al-maqtu'u da al-mawsul a al-Qur'ani mai girma, wato wasu kalmomi da aka rubuta su a wawware da kuma wasu wanda aka rubuta su a manne. Ya za a tsaya akan maqtu'i da kalmomin da aka rubuta su aka yi idigamin su aka sadar da su, ya za mu tsaya su ma wajen karatun su wajen Alƙur'ani mai girma. Wannan ilimin kuma yana da muhimmanci sosai saboda yana da alaƙa da alwaqf wal ibtida, kuma sanin ina za ka tsaya Alƙur'ani, ina za ka tashi, wannan yana da muhimmanci sosai. Shi yasa abin da ake rawaitowa Ali ibn Abi Talib da ya fassara ayan warattil Qur'ana tartila, to tajwidul Qur'an al-huruf wa ma'rifatul waqf wal ibtida. Me yasa ya keɓance al-waqf wal ibtida? Saboda muhimmancin sa, wato mutum ya san ina zai tsaya ina zai tashi a cikin Alƙur'ani. Wani tsayawa in mutum ya yi shi da gangan ya tashi zai iya fidda shi daga musulunci inda ya yi shi da gangan. To kun ga abu ne wanda yake mai hatsari sosai. To wannan babi yana da alaka da ilmin rasm, wato rubutun Alƙur'ani mai girma.
Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.